A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Hadha midiyatun minni ilayka ya Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa na wannan majamu'a masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan sha'irai da zakirai da 'yan ƙananan almajirai irinmu. Barkanmu da wannan rana mai tarin albarka, alkhairin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi, sharrin da ke wannan rana Allah Ubangiji ya raba mu da shi, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin abin ƙi, mungun ji, mungun gani, Allah Ubangiji ya kare mu alfarmar Sayyidu Sadati. Masha Allah, 'yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba na kawo mana wani sirri, muhimmin sirri na mallaka. In kina so ki mallaki saurayi ne ko miji dai da sauransu. Haka zalika in kai ma kana so ka mallaki budurwa ne, a'a matarka ne kake so ka mallaka, duk za ku iya wannan amfani da wannan sirri. Kamar yadda kuka gani na sako zuciya a ciki hotonta, to haka ake samun ta gudanta. Ba a so a abunan ɗinta a lokacin da za a aiki da ita, ba a so a yanka ta. A hakanta ake so a dafa ta da ruwan rubutu. Ayar kuma da ake rubuta, ana rubuta wannan fahazamuhum bi'iznillah, fahazamuhum bi'iznillah. Wannan hakurin na ƙarshe sai a sa sunan wanda ake so a mallaka. Idan aka sa, za a rubuta shi rubutun ƙafa 1111, sai a rubuta da wannan ruwan rubutun. In an gama, in yayi ruwan sai a abunan ɗin shi. Za a iya shanyewa, amma mutum ɗaya ake so ya sha ɗin. Haka zalika in mace ne za a yi mata, haka zalika namiji in kai za ka yi wa mace. To masha Allah, Allah.